Rashin mutuncin da ake ma mutanenmu mazauna Libya kwanan nan, abun yayi kamari, abun yayi yawa. Waɗanga bidiyo kan dukan na aza muku na waɗanga mutanen duka kuke gani ana tima mutunci, an jera su yadda ka san namun daji ko kuma yadda ka san bisashe. Waɗanga mutanen duka da ake ma rashin mutunci, mutane ne waɗanda suka je nema a Libya. Kwanan nan Libya sun samo sabon rashin mutunci da suke nan da yi ma al'umma, ko mu ce kora da suke so su yi ma duka wani baƙo wanda a cikin ƙasar Libya, ana so ya gaggauta barin Libya in dai bai da takardu cikakki. To sai zan al'ummar mu ƴan Afirka in sun tashi fita ƙasashe, muna fita ƙasashe ne yanda bisashe ke fita kiwo, haka muke fita ƙasashen waje neman kuɗi. Ya ne magana ta nufa inda nake ce muku mutanen mu suna fita yanda bisashe ke fita kiwo? Yau mutanen mu na Afirka ta baƙaƙe in za su fita neman kuɗi ƙasashe daban-daban, babu ruwansu da cewa wannan ƙasar akwai visa tsakaninmu ko babu visa. Yau ƙasar da zaka tafiya ko ina ne, in dai zaka bar ƙasarka, kakkasa a ranka cewa kuna da visa ko ba ku da visa. A'a, passport yana da amfani, carte d'identité tana da amfani. To sai zan al'ummar mu na Afirka ban ba wannan takardun muhimmanci ba, ko kuma ni wannan matsalar ina danganta ta da shugabannin nan, su ne ba su ba takardun muhimmanci ba. Dan yau inda shugabannin nan sun ba takardun muhimmanci a ƙasar Niger, duk wanda an ka kama a cikin ƙasar, ko ɗan Niger kake ko ba ɗan Niger kake, baka da carte d'identité, kamata ya a kama ka ɗaure, dole sai kai wannan carte d'identité kin ko passport. To sai zan babu ruwan al'umma mu, an ƙyale mutane suna rayuwa kaman bisashe, kaman dabbobi, babu wanda adda takarda ko guda. Wanda za ka samu bai da takarda aifuwa, bale ai magana nationalité, bale ai magana carte d'identité, bale akai uwa uba passport. Ana rayuwa kara zube. To sai ya zan mutanen mu da ke tafiya ƙasar Libya su ma ba su yin wannan takardun. Yawanci zaka samu ba su da ko carte d'identité, yawanci ba su da takarda aifuwa, yawanci ba su da nationalité, bale ka yi magana passport. To sai zan kwana-kwanan nan su kuma Libyan sun sa rashin mutunci ba irin shekarun baya ba, da ya zan sun ɗauki ƴan Nijar ƴan uwansu. Shekarun baya in kai ɗan Nijar ne a ƙasar Libya, za a yi maka riga, za a yi maka wando, ganin suke yi ɗan Nijar yana da riƙon amana, mutum ne wanda yana da imani, kuma mutum ne wanda yana da adalci, kuma mutum ne wanda bai cin amana. To sai zan sun canza ra'ayi, duk inda suka ga wani baki a Libya ko kuma wani bako a Libya, ɗaukar kare suke mishi. Shi da kare bai da bambanci. Dan a Libya yanda ake kashe baki, ko kare ba a kashewa haka nan. Waɗanda bidiyo mun aza su ne don mahukuntan mu, shugabannin mu na Niger, ku sa abin a ranku na cewa ƙasar mu ta Niger kamata ya mi wani aiki wanda zai kawo ma matasa ayyuka a cikin ƙasashen mu. Yau duk ɗan Niger kin da ka gani Libya, ba jin daɗi ya kai shi Libya ba. Duk ɗan Niger kin da ka gani Algeria, ba jin daɗi ya kai shi Algeria ba. Duk ɗan Niger kin da ka gani cikin ƙasashen na Larabawa yana zaune, wallahi ba jin daɗi ya kai shi ba. Dole ce ta kama, saboda bai da abin da za shi a Niger wanda zai rufa ma kanshi asiri, wanda zai ciyar da iyalan shi a Niger, dan shi yake tafiya na ƙasashen Larabawa. Duk wani ɗan Niger ka gani can, dole ce ta kama yadda yi. Duk wanda ke so yana da aiki a Niger, yana da abin da zai rufa ma kanshi asiri, wallahi bai ta ƙasashen Larabawa. To mahukuntan mu, roƙon da muke a gare ku guda ne: ku san yadda za ku yi waɗanga matasan na cikin ƙasashen Laraba, musamman Libya, a san aikin da za a ƙirƙiro a ƙasar Niger na su koma Niger su yi wannan aikin. Muna da filayen noma a Niger, ana da buƙata a yi noma, amma meye matsalar da ya sa yau ƙasar mu ta Niger ba mu iya mai noma? Babu ruwa. An ƙi a yi forage, an ƙi a fiddo ruwa. Yadda muke ganin maƙwabtanmu suna yi, Burkina Faso suna siyo tracteur tracteur na noma, kayan noma suke siyowa. To mu kuma Niger so kuke mu yi noma a hannunmu ne? Kuke so mu beta ƙasar da za mu taka abin da za mu ci? Na farko dai ban ga sai na sai sun siyo waɗannan tracteur kin ba sun raba mu noma, ban gani ba. Ban ce ba su ba, amma ni ban gani ba, kuma ban ji labari ba. Yau taki ma wanda an ka siyo aka ce a saida ma manoma da rahusa, taki wanga na noma an saida ma ƴan kasuwa shi, suna saida manoman da tsada. Amma ƴan Nijar an kowa ya rungume hannu ya ƙi magana. Kenan mun kiran da za mu yi da gwamnati, wanga sako ne, matasanmu da ke Libya, ƴan uwanmu, mutanenmu da ke Libya, kwanan nan Larabawan sun ɗauko sabon rashin mutunci wanda suke nan ga yi ma ƴan Nijar. Suna kama ƴan Nijar yanda kasan ana kama dabbobi. Abun babu tsari, abun babu tsari. Suna so a tafi a bar musu ƙasarsu, suna so duk wani bako ya tafi ya bar musu ƙasarsu. Kenan mahukuntan mu ƴan Nijar, shugabannin nan, ku waiwayi waɗannan mutanen, ku waiwayi waɗannan mutanen, ƴan ƙasar mu ne, mutanen mu ne.
A ɗauki tsari in gida za su dawowa su a buɗe aiki, don bai yiwuwa a ce a ɗauko su a kasu Niger ba tare da an samu wani aiki wanda in za su zo cikin ƙasa za su yi ba. Muna da faɗin ƙasa, akwai ayyuka daban-daban, akwai ayyuka daban-daban. Inda mahukuntan shugaban nan suna da zuciya, wallahi in an ce ɗan ƙasar Niger ya je waje neman kuɗi sai an yi gardama. Inda suna da zuciya fanci, inda suna da zuciya. Muna da ƙasa babba wadda ƙasar Niger babba ce, kuma muna da daji na noma, muna da ayyuka, amma me yake kawo mana matsalar ba mu iya mu yi noman? Babu ruwa, ba a fiddo mana ruwa ba a ƙasa bale mu yi wannan noman. Ƙasashe da yawa kuke ganin suna noma, su Bangladesh cikin nan, su India, su ina, duka sun fiddo ruwa ne a ƙasa suna noma da shi. Amma mu Nijar mun ƙi mu fiddo ruwan, kuma mun ƙi mu sai kayan noma. Ga tracteur tracteur na kuke ganin Burkina suna sayi na noma. To mu ban san suna ake yi mu yi noman da hannunmu, mu beta ma kan mu rame da hannunmu ko kan suke so. Kenan mahukuntan mu, da Allah kusan ciwon kanmu. Mutanen mu da ake ma wulakanci a ƙasashen Laraba, abin bai muna daɗi, muna danne zuciyarmu ne, bai muna daɗi, yana muna ciwo. Duk wanda ya san mutuncin kanshi, in ya ga ƴan uwan shi ana jera su haka yanda kasan ana jera dabbobi, ana yi musu wulakanci, a je a sa su cikin gidan kasu, ana ba su abinci yanda ake ba karnuka abinci, duk wani mai zuciya mai imani wallahi zai ji tausayi. Kuma ƙasar mu ba babu kuɗi ne ba, wallahi Niger akwai kuɗi, akwai arziki a Niger. Amma meye matsalar Niger? Ba mu da shugabanni ne na gari waɗanda suka san ciwon kansu, waɗanda suka san ciwon talakawa, waɗanda suka san mutuncin ƙasar Niger, waɗanda za su sa cewa arzikin nan na Niger arzikin talakawa ne, a yi ma talakawa aiki da arzikin Niger saboda su samu ci gaba. Waɗannan shugabannin nan mun rasa su a Niger. Kowa an ka ba kujera, me zai yi ma aiki? Aljihun shi zai cika da kuɗin Niger. Shi ganin shi ke kujerar da aka bashi an bashi ne don ya azurta kanshi da kuɗin ƙasa. Alhali kuma talakawan mutanen mu, ƴan uwan mu suna cikin duniya ana musu walakanci. Ƴan uwa ƴan Niger, mu so muke yi waɗannan mutanen na Libya a san yadda za a yi a taimaka musu, a san yadda za a yi a dawo a buɗe wani tsari a Niger na noma ne, na aikin hannu ne, tunda yawancin su duka kashi 80 cikin 100 duk wanda ka gani mazaunin Libya ya iya aikin hannu. Kashi 80 cikin 100 ɗan Libya ya iya aikin hannu. Kenan a buɗe wani tsari, in na noma ne a yi noma, in na kiwo ne a yi kiwo, in na wani aikin hannu ne, kama kan su jirgin, kama kan ƙirƙiro abubuwa, wallahi sun iya. A buɗe wani tsari, za su kai ƙasar mu gaba, za su ciyar da ƙasar mu gaba. Yau waɗanda azzau na Libya, wallahi waɗanda sun kai aikin hannu, inda a kasu Nijar ne a buɗe wani tsari, za su ciyar da Nijar gaba saboda sun iya. Amma me gwamnatocin sun yi watsi da su. To muna fatan da yawan bidiyon da Allah za ku yaɗa mana shi ya shiga duniya saboda mahukuntan mu su sani walakancin da ake ƴan uwan mu mazauna Libya. Muna godiya yan uwa.